Malamai muhaddisun kenan mata suka ilmantar da su, ko suna daga cikin wanda suka ilmantar da su, amma ba wai irin karatu haka kawai mubasharanta, a'a, min wara'i hijabi, akwai katanga, akwai tsari wanda yake na addini sananne. Amma mahallu shahid shine mata sun zamo manyan malamai suna karantarwa. Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha, ɗakin ta ai makaranta ne, kullun shiga ake fatawa, a shiga a fita ana ta karatu. Kenan dole ne a tafi da mata da yara a wurin karatu a da'awa ta musulmin farko. Da'awa irin ta musulmin farko dole a tafi da mata da yara wurin ilmantar da su, wanda a taƙaice ake cewa adda'awatu salafiyya. Adda'awatu salafiyya wato da'awa irin ta musulmin farko, sahabbai da tabi'ai yaya suka yi, duka da matansu da 'ya'yansu suke tafiya. To dole mu ma mu ɗauki wannan domin alhaki ne a kanmu. An umarce mu cewa wa anzir ashirataka al-aqrabin, mu fara yin wa'azi ga 'yan uwanmu na kusa. Shi yasa yana da kyau mu taho karatu gaba ɗaya da su, su ji mu ji tare, domin mu sauke wannan nauyin. Ranar alkiyama Allah ya tambaye ka ce ka taho karatu tare da ita, ta zo neman ilimi, ta ji kamar yadda ka ji, ka sauke. Amma a ce ba ta fito ba, kullum wanke-wanke, shara, yi ma yara hidima ya hana ta fitowa. Kai ka fita ka je ka ji ka dawo, kuma ka gaya mata, sai shaidan ya ce ka wannan mijin na ya cika takura, mijin wance ba haka yake yi ba, mijin wance ba haka yake yi ba, me yasa sai nawa? Kana fita kawaye su turo fima-fiman Hausa a waya, ai ta kallon Hausa fim ko Nigerian film, a ɓata lokacin. Ba a da lokacin karatu, amma ana da lokacin kallo a waya. To kaga wannan da izinin Allah zai toshe wannan kafa, ta zo ta ji karatu da kanta, ita ma alhaki ya hau kanta kamar yadda ya hau kan kowa. Al-Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa wa fil hadith muru bis salati muruhum bis salati wa hum abna'i sab'a, ku umurce su da yin sallah suna shekara 7 kamar yadda bayani ya gabata. Sannan kuma a bige su shekara 10 kamar yadda muka ji bayani. Al-Imam al-Qurtubi ya ba da wannan bayani gwargwadon irin bugunka, mujalladi na 18 shafi na 196. Al-Imam Muslim ya ruwaito hadisai da dama wanda suka yi magana akan haka, bal da Bukhari ma, ka ce Bukhari da Muslim. Me aka umarce mu da shi? Hadisi ne na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, yace sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqulu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi yace kowa da ni da kai da su, kowa da kowa mai kiwo ne, kuma kowa cikin mu za a tambaye shi abin da aka bashi kiwo. In aka ce akwai jarabawa, kai ba ma wani jarabawan kirki ba ma, za a ɗauke ka aiki, akwai interview, za a yi maka tambayoyin gwamnonin ƙasar nan, za a iya tambayan ka gwamnan Abia, ko a tambaye ka ministocin ƙasar nan, za a iya tambayan ka ministan wasanni, ko za a yi maka waɗansu tambayoyi akan dokokin ƙasa. To ka riƙa zulumi kenan fa, tambayan da ba wani tambayan kirki ba. Ko a wace shekara aka haɗa kudu da arewa, duk irin waɗannan tambayoyin ka riƙa zulumi kenan, za ka rasa wannan abun, za ka rasa wannan abun. Ko za ka je neman lasisin tuƙin mota, za a maka tambaya idan ka ga an rubuta P aka sa wani jallayi aka soke, me ake nufi? Duk wannan ka riƙa zulumi kenan, wai kar ka faɗi. Bisa ɗabi'an ɗan adam yana da tsoron a sa shi a turke shi a yi ta mai tambayoyi. Balle a ce jarabawa ne na shekara gaba ɗaya, za ka rubuta jarabawan gama sakandare, duk shekaranka 6 za a tambaye ka cikin mako ɗaya. In ka faɗi duk shekarun nan 6 sun tafi. Ko na gama digiri ko diploma. To fa wannan tambayoyin da za a mara na alƙiyama na kacokar rayuwanka ne. Rayuwar ta zamo asara ko rayuwar ta zamo mai riba.
Ita su ne za a yi maka a wannan rana. Kuma wanda zai maka tambayan nan, Allah mai cikakken adalci, wanda babu rashin gaskiya a ciki ko wani inda inda ko baka ci ba a ce ka ci. Shi ya turo maka annabawa ya ce su koya maka rayuwa, kuma annabawa ba su ɓoye ba, sun yi bayani. To yanzu ana tambayanka ne yaya alaƙanka da wannan aikin annabawan. To wannan me yafi wannan tada hankali in muna da tunani? Ka to kalba rayuwarmu za a mana tambaya a ranar. Kuma mutum fa zai ce fa mali hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Wani irin littafi ne na aka bani in karanta, komai kankanin abu da babban abu duk ya rubuta shi. Rana kaza ka saci kallo wanda yake na haram da bai a halatta maka ba. Rana kaza ka yi talazzuzi da sauti wanda ba halatta maka ba, wanda kai ka ma raina shi, to gashi kuma a nan babba. To ya ce wani irin littafi ne komai ya rubuta. Dama ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk kalman da ka faɗi raqib da atid na rubuce maka, babu zalunci. To irin wannan jarabawa da za a yi ma mutum, ai dole ne hankalin mai hankali ya tashi. A nan ya kamata ya tashi. A yanzu da muke da rai da lafiya, an jima da gobe ba namu ba ne. To an ce mana kullukum mas'ulun an ra'iyati, kowa cikin mu sai an mai tambaya akan abin da aka bashi kiwo. Sai Annabi sallallahu ya fara faɗa mana wasu daga cikin abubuwan kiwon nan. Na farko dai sai yake cewa al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, shugaba mai kiwo ne kuma sai an tambaye shi abin da aka bashi kiwo. In an baka ƙasa gaba ɗaya za a tambaye ka, in an baka jiha gaba ɗaya za a tambaye ka, in an baka gari gaba ɗaya za a tambaye ka, in an baka yanki unguwa za a tambaye ka, in an baka gida ɗaya shi ma za a tambaye ka gidan. Wannan fa tambaya muhimmiya ce fa. Mu rayuwanmu daban, rayuwanmu babban abin da ya bi damun mu kada mutanen duniya su tambaye mu, yaranmu bai je boko ba, yaranmu bai iya turanci ba, ya fi ɗaga mana hankali wai. Amma yaranmu bai san annabi ba sassan, bai san Allah ba, bai san dokoki ba, bai daga mana hankali. Kuma rana alkiyama za a tsaya tambayan yaranka bai san boko ba ne, bai san turanci ba. Ittifakan nan kowa ya san wannan ba shine tambayan ba. Ashe addini ake nufi, ka fara koya mishi addini. To sai an tambaye ka gidanka. Agalabin gidajenmu ma fa, ni ban san sunan 'yan wasan na yanzu ba, ni ɗan Ibro kawai na riƙe. Duk su aka bar ma tarbiyyan fa, duk su aka bar ma tarbiyyan yara. Kullum suna bakin TV suna kallo. Duk abin da kwashi kwaram ya ɗibo zai sauke a cikin wannan TV, yara na kwashewa a kansu. In ba nan ba ƙila a ce Tom and Jerry, an bar musu katun wasan aljanu da koyon mugunta, mugunta da ƙeta da zalunci da danniya, duk abin da yake koyarwa kenan. Ana gamawa sai wannan ya je jarigan wannan ya gudu ya ɓoye, sai shi ma zai kwatanta abin da ya gani a can. Sai wannan ya zo ya ɗauki wani abu sai ya je ya ɗaura ma wannan a baya, ɗan ya zo ya faɗi ba a san waye abin nan bai, shi kuma mai dariya. Irin wannan shi kenan ɓata lokaci. Kai da aka baka amana, kuma Allah ya tabbatar maka ta bakin manzo sallallahu alaihi za a tambaye ka wannan amana ranar alkiyama. Don haka Imam ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, war rajulu ra'in, shi ma mutum mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi ya riƙe matan shi, ya riƙe 'ya'yan shi, ya riƙe waɗanda suke alaƙa da shi na iyaye da makwabta, duka sai an tambaye shi. To ya za mu fita daga wannan kunyan tambaya a wannan rana? Mu yi yadda mai mana tambayan ya ce a yi. Dan shi ne yake da abin da kuke ce mai marking scheme, da ƙa'idar shi zai yi hukunci, ba da ƙa'idar mutane ba. Shi yadda ya turo annabin shi ya koyar haka yake so, kuma haka zai yi maka hukunci cewa ka ci wuce, ko mutum bai ci ba ya tsaya. Waqifuhum innahum mas'ulun.
Tsayar min da su, za a yi musu bincike. Kuma duk wanda aka tsananta mai bincike ranar nan, mai annabi ya ce? Ya halaka. Duk wanda aka tsananta ma bincike. Shi ya sa muke roƙon Allah ya mana hisabi hisaban yasiran, hisabi mai sauƙi. Sallah, imaninka ya yi, masha Allah, sallah ta yi, to duk sauran abubuwan insha Allah an gama. Amma imani ma bai ci ba, sallah ba a kai ba, to kaga matsala tun ta nan ta samu mutum. To kuma wannan mutuwan ba nesa take ba fa. In yau baka mutu ba, ta yi gobe ka mutu, in baka mutu gobe ta yi jibi ka mutu. Dan yanzu mutuwa ta far ɗaya tana yawan faruwa. Hatsarin mota, ko yanzu yanzu a ce kawai wasu masu bindiga sun zo sun harba mutane sun tafi, kafin su zo su harbe su da minti ɗaya ba su kawo mutuwa kusa. Ba su kuma san cewa za su zo ɗin su kashe sun ba, amma yanzu ga su sun zo, kuma yanzu ga su sun aikata kuma sun tafi. Amma wannan da kun yi hira da shi awa ɗaya kafin nan, hirar kullum na yau da kullum zai ta maka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana layi a ƙasa kaman akwati mai kusurwa guda huɗu, abin da kuke ce min shi rectangular shape kaman wayan nan. Sai ya zo ya zana kuma layi ɗaya a tsakiya, ya fita daga cikin akwatin. Sai ce wannan akwatin da kuke gani shine ajalin mutum, iyakar rayuwar shi kenan, bai fita daga nan. Wannan kuma da ya fice daga cikin iyakan wannan akwatin, to shine gurace-guracen ɗan adam. Gurin ɗan adam yana ficewa daga rayuwar. Zan yi kaza, zan sai kaza, in na samu kuɗi zan yi kaza, in na samu dama zan tafi wuri kaza, muna da alƙawari da wane kaza, mun yi noma za mu girbe a wata na kaza, akwai kasuwanci da muke so za mu samu kuɗi riba lokaci kaza, za mu buɗe kamfani lokaci kaza. Wannan gurace-guracen ɗan adam ne, kowane ne dole mutuwa sai ta datse shi a tsakiya. Ba a jirin kirta maka sai ka gama. Shine abin da Annabi sassan yake nufi da wannan. To tunda ba mu da garantin rayuwar mu kanta, ai abin da ya dace garantin shine mu yi ma Allah da'a, shi kuma ya alƙawarin zai ba mu tsira ranar alkiyama. To cikin tambayoyin da zai mana akwai ƴaƴanmu fa da iyalanmu. Duk mutum za a tambaye shi ranar alkiyama game da mutanen da aka ba shi ƙarƙashin shi. Wa rajul ra'in fi mali abihi. Sannan wal mar'a ra'iya, ita ma mace mai kiwo ce fi baiti zawjiha, a gidan mijinta, in ji Annabi sallama. Ita ma mace mai kiwo ce a gidan mijinta. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma ita ma sai an tambaye ta ranar alkiyama akan abin da aka bata kiwo. Cikin hadisai mun ji haƙƙi ne kada ta bar wani wanda miji bai son shigowa gida ya shigo. Kai mai addini ne, kana da ƙa'idojin shari'a. Wani mai gyaran wuta ba zai faɗo ma gida ba, baka nan kawai ya zo gyaran wuta shigo ka yi. La, za a tambaye ta ranar alkiyama akan wannan, ko gyaran ruwa ko wani abu. Sannan ‘ya'ya da ka danƙa mata a hannu, ita ma ranar alkiyama sai an tambaye ta ya ta yi da su. Daga ya laifi a zage shi, a zage uban shi. Yaro ya riga ya saba harce ya ƙarfi da ashar, shi ma ana taɓa shi sai ya fito da wannan abun ya yi zagi, saboda haka ya koya, haka ya ga uwan na yi ya girma haka. To ranar alkiyama sai an tambaye ki akan wannan. Sannan mai ruwaya yake cewa hasibtu an qad qala war rajul ra'in fi mali abihi wa mas'ulun an ra'iyatihi wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Cewa tayu an ce mutum ko khadim ko mai hidima a wasu ruwayan ko mutum shi ma za a tambaye shi game da dukiyan mai gidan shi, wato.